La ilaha illallah, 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 la ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Yau 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 29 ga watan April, wato watan huɗu, shekara ta 2020. Za mu ɗora karatu cikin Surar Nisa, aya ta 75. Sayyidi Ibn Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai ja baki, inda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai fassara. A kan wakan bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا wanda suka yi imani da Allah da abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi duka, yuqatiluna suna yin jihadi fi sabilillah saboda ɗaukaka kalimar Allah, saboda haka suke yin jihadi. Wallazina kafaru, amma su kafirai, yuqatiluna suna yin yaƙi ne fi sabilin taghuti saboda ɗaukaka maganar shaiɗan. Taghut, ana kiran shaiɗan taghut, na kiran mutum mai girman kai taghut, ana kiran mutane shaiɗan ɗin taghut su ma da kansu. To duk abin da ba na Allah ba ya sa ƙarfi to ana kiransa taghut. Yuqatiluna fi sabilit taghut wa qatilu awliya ash-shaytan. Ya ku waliyan Allah, awliya'ur Rahman, ku yaƙi awliya'u shaitan, ku yaƙi wannan kafirai ma'abuta shaitan. Inna kaida shaitani kana dhaifa. Kar ku ji tsoronsu, kaidin shaitan ba da ƙarfi, mai rauni ne.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال
يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله وشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقي ولا تظلمون فتيلا. الذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا يا أولياء الشيطان ولي الشيطان إن كيد الشيطان كان ya zama ضعيفا abu ne mai rauni. Shi shaidan nasa dama wasu wasu yake yi, ba fitowa yake ya ba da umarni ba, wasu wasu yake yi a cikin zuciya. Idan shaidan ya ce maka ga kuɗi nan ka ɗauka, sai ka ce la Allah ya ni ba ɓarawo ba ne. Sai ce to ga giya nan ka sha, ni ba mashayi ba ne. Ga mata nan ka yi amfani da ya, ni ba mai zina ba ne. Duk inda ya taɓa ne ka faɗa masa ka ce ba ka ciki, ba ka ciki, har ku ƙare. Idan kun ƙare to sai ya ce a'a, ashe kai ɗin nan wani babban mutum ne wanda ba kamar ka. To in ka samu wannan ka yarda da shi, to ya samu makama kenan. Ka koda kanka kenan, ka ce ba kamar ka tsoron Allah, ba kamar ka kai kirki. Inna kai da shaitani kana za'ifa, tabe tabe yake yi, ya samu nasara. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata. Alam tara, ya ka gani, ila allazina, waɗannan mutane, qila lahum, wanda aka ce musu kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku, wa aqimu salata wa atu zakata, ko dai ku yi sallah ku yi zakka, lokacin ba wajabta yaƙi ba tukuna. Kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata. Falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka faranta musu yaƙin, tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum, wasu daga cikin su, yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutane, ka khashyatillah, yadda mu'minai suke jin tsoron Allah, aw shadda khashya, ko ma fiye da haka. Wa qalu, suka ce rabba lima katabta alaina qitala, ya Ubangiji mu, don mai ka wajabta mana yaƙi? Laula akhartana ila ajalin qarib, me yasa ba za ka ba mu dama kaɗan mu huta kaɗan ba? Qul mata'ud dunya qalil, ka ce musu ya Rasulullahi, daɗin duniya ai ɗan kaɗan ne, mai kuke jira da za ku huta a duniya? Wal akhiratu khairul liman ittaqa, a lahira ta fi wa mutum duk mai tsoron Allah, lahira ta fi masa duniya. Wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ko ɗan ƙanƙani ba.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. أينما تكونوا, duk inda kuka je kuka ɓuya, yudrikumul mautu, zama a gida ba zai raba ka da mutuwa ba, yaƙi ba zai sa ka mutu ba sai kwananka ya ƙare. Duk inda kake mutuwa za ta je ta same ka. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kun je kun ɓuya a cikin waɗansu gine-gine masu tsawo, kuka ɓuya can, a can ma ai kun rage mata hanya, ai dama mutuwa daga sama take zuwa. In kun ɓuya a sama ai kun rage mata hanya. Walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun, su waɗannan munafukai in wani abu mai daɗi mai lafiya, jin daɗi da wani abu mai daɗi Ya ƙulu hazihi min indillah, wannan Allah ne ya kawo wannan. Wata yi masayyatu in ko mummuna ya same su, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina ya same suna da wadata da yalwa. To da ya je da kafirai suka tashi da kafircinsu, munafukai suka tashi da munaficinsu, sai Allah ya rage abin, sai suka zama suna cikin wahala. To sai suka ce su munafukai da Yahuda suka ce shi wannan mutum dai muka mu ji daɗin zuwansa garin nan ba, tun da ya dawo garin nan, garin nan komai ya yi tsada, komai ya yi wuya, komai ya lalace, komai ya ɓaci. Mutumin nan mugan shi'umi ya gare mu, in ji munafukai da Yahudawa. Har ma suna cewa mu yanzu dai kan Allah yana mai da kansa mai rowa. Allah ce shi ba mai rowa ba ne, Allah mai ba da kyauta ita ko ina. Kul kullum min indillah amma da ya ula ya qaumi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, da ya kai shekara 41 babu, sai aka aiko masa a cikin watan Ramadana. To ba ba shi aikan da hannunsa ba, ana jiran sai watan Rabiul Awwal ya shigo, watan da aka haife shi. Da watan Rabiul Awwal ya shigo, ya cika wata, ya cika shekara 40 kenan, sai mala'ika mai wahayi ya same shi, ya zo masa da wahayi. To daga nan ya zauna a Madina, a Makka shekara ga 40 ga 13, ya zama 53 kenan. To sai Allah ya nufi da ya kaure koma Madina. A wannan dogon zaman da aka yi maka duka, duk sharrin da ake musu, Allah bai yarda su rama ba. Duk abin da ya Allah ce ku kame hannun ku, bare ku sallah, ku kuwa idan ku ake musala, ba mini izinin yaƙi ba, ku kame hannayenku, ba mini izinin yaƙi ba, ku kame hannayen. Da ya kaure koma Madina a shekara ta biyu ne aka wajabta masa yaƙi. Uzulil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wannan shekarar ne aka fara ta yaƙi. Yanzu kuma ana nan ne ana sabon zama a Madina. A kufa ne kuma ake musara. Wani ma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka wajabta musu yaƙi, tawallaw illa qalilan minhum wa waqtin idza fariqun minhum, wasu daga cikinsu yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutane, ka khashiyatillahi, yadda ake tsoron Allah, a washar da kayya kuma fiye da yadda ake tsoron Allah. Magaru su ce rabbana lima katabta alaina qitala, suna ce ya Allah muna zaman lafiya, don mai kawai wajabta mana yaƙi, sana muna zaman lafiya. Da za a karza ila ajalin qarib. Bai zai sa ba za ka ba mu dawa mu yan shekaru yan kaɗan ba, muna zaman lafiya. Kul mata'ud duniya qalil, ka gaya musu ka ce ai jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, jin daɗin lahira shine mai yawa, shine mai dawama. Wal akhiratu khairul liman ittaqi, lahira ita tafi a wurin mai jin tsoron Allah. Lahira khairul liman ittaqi wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku daga cikin ayyukan ku a rage muku lada ko kuma a ƙara muku alhaki ba, Allah baya zalunci.
أينما تكونوا.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبحوا هذه من عند الله وإن تصبحوا سيئة يقولوا هذه من عند الله كل من عند الله وما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Idan sun ji daɗi na yalwata da yalwa da kwanciyar hankali, sai wannan hawa Allah, halin Allah kenan, Allah kenan. Amma in sun gama da wahala sai suka cewa ai shi mutumin nan tun da ya kawo da wani gari na more zuwa sa gari nan bai karɓe mu ba, zuwa sa gari nan komai ya yi tsada, komai ya yi wahala, komai ya yi wahala. Hadi min indi kul kullu min indillah. Ka gaya musu da jin daɗin da rashin jin daɗin duk gaba ke ɗaya daga Allah ne, Allah ne mai yi. Amma in an dubi sababi, jin daɗi Allah ne yake wa bayansa falalarsa da ganin damansa. Wahala kuma sakamako ne na sabonsu da suke yi, don ma yana ragewa da yawa. Ma saba kuma musibatin ba ka sau daidai ko ya kuwan kasai.
Aina ma takunu yudrikum al-maut, duk inda kuke mutuwa za ta je ta same ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko su kuna kan waɗansu benaye masu tsawo, in kun je can kun kuka ɓuya daga mutuwa ma ai za ta same ku. In an je sama kam ai an rage mata hanya ma, domin ta sama take zuwa dama. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah. Ka ce musu komai da jin daɗin da wahalar duka daga Allah yake. Jin daɗi Allah ne ke kawo shi don falalarsa, ganin damansa. Wahala sakamakon abubuwan da kuke masa na sabo shi yasa ke aiko musu da wahala, don ma yana ragewa da yawa.
فما لهؤلاء
Amma li haula alqawm la yakaduna yafqahuna haditha. Me yasa waɗannan mutane ba sa ko kusan fahimtar magana ne? Ana musu magana komai daga Allah yake, amma su ba sa fahimta. Me yasa me su haka ne? Amma li haula alqawm la yakaduna, ba sa kusan yafqahuna su fahimci hadisa magana, ba sa fahimta.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
ما أصابك من حسنة فمن الله، ما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. Ya Rasulullah, zaman duniya, ma asabaka min hasanatin, wani abu na jin daɗi ya same ka a zaman duniya, fa min Allah, falala ce daga Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin, kuma in wani marar daɗi ya same ka a duniya, fa min nafsik, daga kanka ne kai ya dan adam, kai ka jawo wa kanka da sabon Allah, ka jawo wa kanka wannan. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, ya Rasulullahi, kai mun aiko ka ne, kai manzo ne, ba kai ne Allah mai zartar da komai da komai ba, kai manzo ne. Wa arsalnaka, mun aiko ka, rasulan, manzo, lin nasi, zuwa ga duk duniya gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wa arsalnaka lin nasi rasula. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya jibinta masa al'amura masu yawa. Akwai wani bawan Allah yana ganin manzon Allah, yana magana da shi, yana jin daɗi, sai abin sai ya ɓuya, ya zama baya samun ganinsa kuma. Yana kukan abu, yana kukan abu. Ashe wai ya yi tunani ne, ya yi ladabi, ya yi su'ul adabi ne a fadar manzon Allah. Ya ce Annabi Muhammadu wanda Allah ya ce masa wani sau yudika rabbuka fatarda, Allah ya dinga baka kenan, ya dinga baka kenan, sai ka ce ya ishe ka. To wanda aka ba shi wannan matsayi, yaushe zai ce ya ishe shi inda sauran yan adam a wuta? Yan adam ai mutanensa ne, ai matuƙa akwai yan adam a wuta, ba zai ce ceto ya ishe shi ba. To sai ya zama nan ya yi su'ul adabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, kuma don Allah ya bani komai da komai sai in canja masa ikonsa? Ya riga ya ce fariqun fil jannati fariqun fis sa'iri, ni sai in canja masa? To sai abin ya dame shi. Da abin ya dame shi, sai Allah ya turo manzanni su zo su yi ceto, su cece shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzanni suka taru. Da suka taru, akwai wani waliyi da yake shi yana ganin annabawa, in ya ce a tara masa su ma za a tara, in yana zo ma zai gansu. Sai ya gansu, ya gansu shi Ibn Arabi al-Hatimi. Da ya gansu sai ya ce ban samu wani wanda na yi magana da shi na tambayi labari ba sai Annabi Hudu. Na samu Annabi Hudu, na ce masa taron mai kuke yi a nan? Da wallahi wani bawan Allah ne ya yi mummunan ladabi, mummunan tunani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya yi fushi da shi, muke nema masa gafara. Ya ce kun samu? Ya ce ba mu samu ba dai, ga muna muna ta nema. Da sai daga ƙarshe ka ce an yafe masa, amma da sharaɗin a sare shi da takobin shari'a. Shi kenan an ce an yafe masa, amma sai an sare shi da takobin shari'a. Shi kenan sai ya zama Sai ya zama majzubi, ma fi jubbati illallah, ina faɗin maganganu wanda sun kamata wanda ya faɗa suka sare shi. To sai aka sare shi, jininsa yana tarwatsuwa, yana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, jininsa yana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma da an yafe masa. Saboda haka mutane su kiyaye martaba manzon Allah da fadarsa, kada riƙa tabo shi. Kama da haula ya kawo la ya kadu na yau hadisa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Mu mun aiko ka ne zuwa ga duk duniya, ka zama manzon duk duniya, manzon mutane, manzon kowa da kowa ya Rasulullahi. Wa kafa billahi shahida. Allah ya riga ya san haka, wanda ya aiko ka ne ya riga ya san haka.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، فمن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuri rasula faqad ata Allah wa man tawalli fama arsalnaka alaihim hafiza. Dama Allah ya gaya mana ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi iznillah. Duk manzon da na aiko, ban aiko shi sai don a bi masa, a yi masa biyayya, a bi umarninsa, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari. Ai ma duk manzo kan haka nake aiko shi. Wa arsalnaka lin-nasi rasula ka billahi shahida. Man yuri rasula, duk wanda ya biyayya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, faqad ata Allah, ya yi wa Allah biyayya. Wa man tawalla, duk wanda ya kauda kai ya bijire, wa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka don ka zo ka zama mai iko kana tilasta wa mutane ba. Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka hafizan kai mai kiyaye zo mai bin su ko ina da ko ina kana karrama musu ba.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa yaquluna da'a idza barazu min indika wa ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul Allahu yaktubu ma yubayyitun fa'rid anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi shahida. Ya Rasulullah, mutane kullum suna fitowa fiye mu, sai abin da kace, sai abin da kace, mu muna cikin biyayyarka, sai abin da kace, sai abin da kace. Wa yaquluna da'a, mu dai sha'ani mu biyayya gare ka, da abin da kace ai shi za a yi, da abin da kace a bari shi za a bari. Amma ko in sun tafi wani waje daban sai su canja magana, waɗansu daga cikin su canja magana, suna faɗin maganar da ba irin wanda suke faɗa a gaban ka ba. In za mu zo ne duka in sun fita daga wajenka, wai da ra'ayi min ghayra allazi taqul, wata jama'a sai ta canja maganar da ta faɗa a gaban ka, tana faɗin ba wannan ba. Annabi ce man ata'ani faqad ata Allah, man ata'ani faqad ata Allah, man ata'a amiri faqad ata'ani, man ata'a amiri faqad ata'ani. Duk wanda ya bi min biyayya ya yi wa Allah biyayya, duk wanda ya so ni ya so Allah, duk wanda ya bi umarni ya bi umarnin Allah. Sai munafukai da Yahuda suna cewa wannan mutum ba yana so ne mu mai da shi kamar Allah, kamar yadda Yahudu suka mai da Uzairu dan Allah, Nasara suka mai da Isa dan Allah, haka yake so mu mai da shi. Kaji ya ce duk wanda ya zo biyayya ya yi wa Allah, duk wanda ya so shi ya so Allah, yana so kenan mu mai da shi kamar Allah. Allah ce a ba haka ba ne. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah, man tawalla ma arsalnaka alaihim hafiza. Wa yaquluna ta'a fa idza barazu min indika wa idza la yabdu minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun fa'rid anhum wa tawakkal ala Allah. Ka kawar da kai gabarin su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah ya Rasulullah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa madogara.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Su lura da alƙur'anin nan mana. Alƙur'anin nan daga Allah yake, ba daga wani ba, ba daga annabi ba, daga Allah. Walau kana min inda ghairi Allah, da daga wani waje ne ya zo ba daga Allah ba, da an samu ikhtilafan saɓani kasira mai yawa, amma daga Allah ne babu saɓani mai yawa. Abin da ake samu a cikinsa, allazi na takazo masjidan diraran yaqulu allazina amanu, abubuwan da ake samu ikhtilafan ne amma ba kasiran ba ne. Rajulu ikhtilafan kasiran. Idza ja'a amru min al-amni, umarni da ya zama daga Allah na amincewa cewa sojoji suna nan lafiya, ba abin da ya sami suna cikin aminci, a zaɓo bi sai su daidaita magana. Awil khawfi aza'u bi, ko kuma wani abin tsoro ya faru ga sojoji sai su daidaita. Aza'u bi walau raddu ila rasuli. Saboda haka labarai a tace, in labarai sun bayyana za a bari yadda suke ba, sai a koma wajen manya su daidaita labarin a faɗe yadda bai tada hankali ba. A mai da labarin wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da manyan mutane, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da manyan sahabbai, in sun ji magana sun san yadda za su yi faɗa mutane, hankali ba zai tashi ba. A rushe ya tace labarin kenan. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Idza jaa amrun min al-amni aw al-khawf.
وإذا جاءهم أمر من الخوف أو
الأمن أو الخوف.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. إذا جاءهم أمر من الأمن, idan labari ya zo musu daga mayakanka, min al'amni, na amincewa cewa yaƙi ya ci nasara, awil khawfi, ko yaƙi ya ba da tsoro, a za'u bi, sai suna ɗaiɗaita shi a cikin jama'a, ko ba ka ya kamata ba. A in labari ya zo na aminci ko na tsoro, sai a mai da magana wajen manya, su suka san yadda za su yi a tace labarai a faɗa mutane yadda hankali ba zai tashi ba. Amru mai rami awil khawfi aza'u bi walau raddu ila rasuli, su mai da labari wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ila ulil amri minkum, da kuma manyan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la li'u alladhina yastamilunahu minhum, su sun san yadda za su yi su bayyana labarin yadda hankali ba zai tashi ba. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatu, ba don farlan Allah mai yawa da rahamarsa mai yawa ɗin nan ba, lattaba'tum shaytana illa qalila, da kun bi shaytan dukkan ku sai dai yan kaɗan.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. Ya Rasulullah, kai jihadi fi.
Fi sabilillah la tukallafu nafsaka, la tukallafu illa nafsaka, kai aka dora wannan jihadi, amma wa harridil mu'minina, ka kwadaitar da mu'minai su taimake ka cikin wannan jihadi. Annabi ya ce uqatil walau wahdi, zan yi jihadi ko ni kare, zan yi jihadi ko ni kare. La tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin, kai ne ka kwadaitar da mu. Asallahu an yakufu ba'sal ladina kafaru, da sannu Allah zai kame tsananin yaƙin kafirai, ba za ku yi yaƙi, ba za ku yi tsananin yaƙin su ba. Allah ya kuma ba su lalina kafaru wallahu shaddu ba'san wa shaddu tankila. Allah ya fi kowa yaƙi mai tsanani, ya fi kowa mummunan kamu, wa shaddu tankila.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. Ana kudaitar da mutane, in ka ga ɗan uwanka yana da wata buƙata, ka shiga cikin buƙatar ka taimake shi. In neman aure yake yi, ka shiga cikin neman auren ka taimake shi. In neman bashi yake yi, ka shiga ciki ka taimake shi ya samu bashi. In wani abu yake nema, ka shiga ciki ka taimake shi, ne shafa'a. Wani ba shafa'a da hasanatan, duk wanda ya shiga taimako na ɗan uwansa, ya kulla wani nasibun minha, Allah zai ba shi rabo a cikin wannan abin da ya shigar da kansa shi. Wani ya ba shafa'atan sai ya ce, duk wanda ya shiga cikin ceto na taimakon ƙarya, ya kulla kiblo min shi ma zai samu rabonsa a ciki. Wa kana Allah sani Allah ala kulli shay'in muqita. Shi Allah wato kowane abu lokacinsa yana hannunsa, shine mai tafiyar da komai.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. وإذا حييتم، ya ku jama'a musulmi, إذا حييتم, in aka gaishe ku, aka gaishe ku bi tahiyyatin, da wata irin gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, kuma ku rama kamanta ko ku ƙara. Idan ka gamu da mutum ce assalamu alaikum, ka sai ka rama ce alaikum assalam wa rahmatullahi, ka ƙara kenan. Idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, ko kuma ka ce assalamu alaikum din kawai yadda ya faɗa. Fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, inna Allah, sani Allah, kana haka yake, raqiban, mai kallo ne, mai kiyayewa ne, ala kulli shay'in, kan kowane lamari.
Hasiba.
Ha?
Ala kulli shay'in hasiba.
Hasiba. Allah mai lissafi ne a cikin kowane abu, ya saka mai shi akan yawan da ya cancanta.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. Allah ji Allah la ilaha illa huwa, ba wanda aka bauta da gaskiya da cancanta sai shi, shi kadai. Da yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah zai tara ku ranar lahira, dukkan ku mutanen farko da mutanen ƙarshe.
Wa man asdaqu min Allah hadisa, magana ce ta gaskiya, Allah ne ya faɗi. In Allah ya faɗi magana, gaskiyar magana ta tabbata. Wa ya fi Allah magana ta gaskiya? Babu.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Wa ma lakum fil munafiqina fi'atayn.
Wallahu arkasahum.
Wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa yudlil Allah falan tajid lahu sabila. Me yasa kuka su kashe biyu a cikin sha'anin munafukai? Wallahi Allah arkasahum shine ya juyar da kansu. Arkasahum bima kasabu, saboda miyagun ayyukan da suke cikin miyagun nufi da ke cikin zuciyarsu, da miyagun ayyukan da suke aikatawa, shi Allah ya juyar da su, saman su ya zama ƙasa, ƙasan su ya zama sama. Arkasahum bima kasabu. A turidu, ko kuna son ne an tahdu man adalla Allah, ku shiryar da wanda Allah ya ɓadda shi? Mutum ne Allah ya riga ya ɓadda shi, kuna son ku shiryar da shi ne bayan Allah ya ɓadda shi? Ina, ba za ku iya ba. Wa yudlilillahu, duk mutumin da Allah ya ɓadda shi, walan tajid lahu sabila, har abada ba za ka sa masa hanyar shari'a ba.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Waddu law takfuruna kama kafaru wa takununa sawa'a. Su kafirai abin da suke so kowa ma ya zama kafiri kamar su. Law takfuruna, ina ma da kuma kun kafirce, kama kafaru, da su sun kafirce, wa takununa, don ku zama sawa'a, daidai da su. Waddu law takfuruna kama kafaru wa takununa wala tattakhidhu minhum awliya. Kar ku yadda ku zaɓi masoya cikin kafirai ko masoya cikin munafukai. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira illa allazi, kar ku zaɓi wani majibinci masoyi ko mataimaki masoyi a cikin kafirai ko munafukai.
Hatta yuhajiru fi sabilillah. Hatta yuhajiru fi sabilillah.
Hatta yuhajiru fi sabilillah. Kar ku haɗa ƙawance da su na neman taimako. Hatta yuhajiru, sai dai sun yi hijira, fi sabilillah, sun dawo inda kuke. Fa in tawallaw, in suka ki su bi ku, fa khuzuhum waqtuluhum, ku kama su ku kashe su, haythu wajadtum, duk inda kuka same su. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Kar ku zaɓi wani waliyan, majibincin lamari a cikin su, wala nasira, ko kuma mataimaki a cikin su.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوا، أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون, su suna so ne ina ma da kun kafirce kuma kama kamar yadda su su kafirce, wa takununa, don ku zama daidai.
Illa alladhina yasiluna.
Illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Sai dai waɗanda akwai alƙawari tsakaninku da su, su ba musulmi ba ne, amma akwai alƙawari tsakaninku da su, To ba za ku haɗa kai da waɗansu ku yaƙi masu alƙawarin nan. Illa allazina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum, ko kuma waɗanda suka zo hasirat suduruhum an yuqatil, abun ya kama musu zuciya, su ba za su iya yaƙan ku ba, ba za su iya yaƙan mutanensu ba, abun ya ɗaure musu zuciya, ba za su iya yaƙan ku ba, ba za su iya yaƙan mutanensu ba. Kama ka wani wata ko za ba ta yi zuwa uliya ta haji su fa in tawallaw fa khuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wa la tattakhidhu minhum waliyyan wa la nasira illa alladhina yasiluna qauman bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qawmahum walau sha'a Allahu lasallatahum alaykum. Wannan ni'ima ce ta Allah ya sa Allah ya kame su ba sa bar muku. A ni'ima ce ta Allah.
ولو شاء الله لسلطهم عليكم.
Walau sha Allah, da Allah ya ga dama su din ma da sallatahum alaikum, da ya auka su a kanku, ya su fada muku da yaƙin soma. Walau sha Allah da sallallahu alaihi wa sallam. Fa ni ta zalukum, in suka nisante ku, wa ni ta zalukum walam yuqatilukum, in suka nesa da ku ba su yaƙe ku ba.
ولم يقاتل. ألقوا إليكم السلام.
Wa alƙaw ilaykum salam, sai suka jefa musu amana, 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 suka ce amana, amana. Wa alƙaw ilaykum salama. Na.
فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Ba ma ja Allah da kuma ne su ne suka ce amana, amana, amana. To daga nan ba yadda za a yi ku yaƙe su, Allah bai ba ku hanyar yadda za ku yaƙe su ba.
Alhamdulillah, a karon wakala mutanen Pankshin sun aiko takarda suna nema wa a hadiminku Alhaji Tanimu Pankshin wanda ya rasu a jiya addu'a na fidai.
Alhaji Tanimu ya rasu?
Ya rasu jiya a Kano.
A Kano ko?
Eh, a Kano.
Allah ya ji kansa. Allah ya ji dan Alhaji Mai Goro. Shi Alhaji Tanimu dan Alhaji Mai Goro kenan. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Ya ji kansa.
Da Malam Tijjani Tukur Yola shi ma.
Ha?
Malam Tijjani Tukur Yola.
Eh.
Shi ma ya rasu.
Shi ma ya rasu?
Eh, Tijjani Tukur Yola.
Eh, na sani. Tijjani Tukur. Sunansa Tijjani amma ɗan Izala ne.
Alhamdulillah.
Allah ya gamu. Allah ya ga iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah kiyaye mu. Allah kiyaye mana jama'ar mu. Allah kiyaye mana ƙasar mu. Allah karɓi addu'o'in da muke wa kanmu da addu'o'in da muke wa mutanen mu. Allah kiyaye su. Allah kiyaye mutane su. Allah kiyaye mana ƙasar mu. Allah kiyaye mana jama'ar mu. Allah ba alherin duniya da lahira. Allah kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Ya mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da Salatul Fati.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم صلى الله عليه وسلم. فاتحة.
أيها الذين